Kallo, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Haruna Akaraɗa daga Hausa Bakwai TV, tauraruwar al'umma. Dangane da shiri da mun na saba kawo muku na mu leƙa mu gano, yau shirin namu ya leƙa ne inda za mu tattauna da ɗaya daga cikin jagorori kuma jigajigai na gidan Right Honorable wato Alhassan Ado Doguwa, Sardaunan Sardaunan Rano, kuma wanda yanzu haka shine dan majalisa mai wakiltar karamar hukumar Tudun Wada da Doguwa.
Rano.
Wanda za mu tattauna da yau shine wato Alhaji Sufi.
Awwal Ali Sufi.
Alhaji Awwal Ali Sufi Ute.
Ute.
Kuma kowa ya san Awwal Ali Sufi a jihar Kano ba ɓoye ba ne. Da yadda ka ji an ce Ute, Awwal Ali Sufi da Najeriya, to in an ce Sufi to shi ɗaya ne, yau ba ƙari. Kuma kowa ya san inda yake, ya san aikinsa, ya san mutum ne gogagge wajen aikin jarida a jihar Kano da Najeriya baki ɗaya. A barka da warhaka.
Yawa, ɗan uwa abokin aiki, barka.
To yau tattauna ta yar gida ce, inda za mu ji a ta bakinsa dangane da abubuwan da ke kunshe a harkokin siyasa a gidan Alhaji Alhassan Ado Doguwa, tunda shine yanzu mai magana da yawunsa. A me za a gaya mana dangane abin da ya shafi idan muka koma kafin mu zo kan ɓangaren shi Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, za mu dan gangara mu leƙa Abuja dangane da kasafin kuɗin da wato shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dangane ku ne dai a majalisar nan, kuma duk kun san abubuwan da suka faru, wanda 'yan majalisa yanzu haka suna ƙoƙarin ko kuma suna bayyana cewa wannan an yi wani bajet na bogi wanda an kawo a bajet ɗin fanko ba komai a ciki.
Wannan ba haka Wannan duk wanda ya gaya maka ko kuma ya fito ya bayyana cewar an kawo kasafin kuɗi fanko, ba haka zancen yake ba.
Me za ka gaya masu kallo? To ya abin yake?
Tun kafin wannan lokaci, bari ma in fara yi maka ta kan shi a Right Honorable Alhassan Ado Doguwa. Na farko, zamansa a majalisa ba shi ne wannan na farko ba. Aƙalla zama na shida kenan ko na bakwai Yana zama ɗan majalisa.
a majalisa.
Kuma kar ka manta, a baya ya yi mai taimaka shugaban majalisar dattawa, ya ƙara yin mai taimaka shugaban majalisar dattawa. Kai tun a baya ma a nan Kano ya yi babban mai taimakawa kwamishinan al'amuran muhalli a jihar Kano.
Na jihar Kano.
Yawa, kuma kar ka manta, shi a majalisa ya yi mataimakin shugaban kwamiti, ya riƙe shugaban kwamiti na MDGs. A baya ya zama bulaliyar majalisar ƙasa.
Ƙasa.
Kuma kar ka manta, ya zama shugaban masu rinjaye, wato gagarabadan majalisar wakilai na tarayyar ƙasa. Kaga iya waɗannan mukaman guda uku kaɗai ko huɗu, ya kasancewar ya zama gangaren kafu gwani.
To ranka daɗe Ganin
a majalisa. Ka saurare ni ka ji tukunna. Gangaren ɗin da ya zama shine ba zai yiwu a ce an kudindine wani abu an zo da shi majalisa bai sani ba. A majalisa a yanzu shine shugaban kwamitin man fetur na majalisar wakilai na tarayyar ƙasa, kuma shine shugaban kwamiti na masu yaƙi da masu satar ɗanyen man fetur na majalisar tarayyar ƙasa. Hasali ma dai, uwa uba, ba tare da daɗewa ba, a 'yan kwanakin nan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aminta ya sa hannu cewar ya zama shugaban 'yan majalisu na tarayyar ƙasa na arewacin Najeriya. To kana tunanin shi mutum ne da baya kishin Najeriya? Kana tunanin za a kudunduno wani abu da ba zai iya sa kafa ya fatali da shi domin a taimaki al'umma ba?
To ina aka kwana wajen wannan bajet da aka ce an kawo shi
Wannan budget an riga an kawo shi tun kafin shi shugaban ƙasa yanzu. Ai saƙon ya riga shugaban ƙasa zuwa.
To a akwata aka kowa me?
Don haka Ka saurare ni ka ji. Duniyan nan da zamani fa take tafiya. A yanzu fa za ka iya yin text message ka ce ga abin da yake. Don haka an sa shi a flash drive, an kawo shi majalisa, kuma shugabannin majalisa sun gani, kuma an tura sauran dukkanin 'yan majalisa. Kawai dai rabu da mutumin da yake so a san shi yake yin adawa da tsarin tafiyar wannan gwamnati.
Shi wani mai korafin shi ba a tura a flash a wai a
In ma an tura, kar ka manta fa, kar ka haɗa shi da ƙwarewa ta wancan ta shi Right Honorable Alhassan Ado Doguwa. Kar ka haɗa shi da ƙwarewarsa. Kamar fa ɗan firamare ne ka haɗa shi da ɗan jami'a. Ya kake kai? Ba ma haka ba, kamar ɗan firamare ne aji shida ka haɗa shi da profesa.
To shi wancan dan majalisa me isa yayi wancan maganganu?
San zuciya irin tasa. A tsari na siyasa ya kamata ya bincika, ya tambaya, idan bai sani ba ya sani.
Dalili?
Amma ya fito ya yi magana Ba don wani abu ba, domin ya shafa wannan gwamnati kashin kaji.
Duk wannan maganganun ɗan majalisa yi, akwai wanda ya kalubalance shi?
Right Honorable Alhassan Ado Doguwa ya kalubalance shi, ya fito da bayanai.
Ya ce me? Ya ce me?
Ya yi magana cewa an kawo wannan kasafin kuɗi kuma an yi digesting ɗinsa a ciki. Kar ka manta, idan aka ce kanun labarai a matsayinka na ɗan jarida, idan ana karanta kanun labarai a matsayinka na ɗan jarida, duk labarin da yake da zafi ko yake da sauƙi, kai ka fi kowa saninsa daga lokacin da aka ce kanun labaran nan aka karanta su. To kamar haka aka yi a majalisa.
Wato wannan ba sabanin cewa boge abin ba haka yake ba kenan.
Ina Kai ka taba ganin an yi boge a Najeriya?
A to ai an ce shi cin kasafin gaba da shi ke
Da majalisa ba, majalisa ba.
To an ce kasafin To ai a Sufi, kasafin an ce cike yake da ciwo basussuka da duk abubuwa da ya
Ita ce ruhi fa na tafiyar demokuraɗiyyar ƙasa. Ashe an duba an gani ma kenan, ashe da akwai shi kenan. Idan da babu, za a iya faɗar haka?
A to ka sani ko flashin daga baya da aka tura suka ya buɗe ya gani labarin ya fita haka.
To kaga dai kenan wannan zancen da ka faɗa ma kawai yayi wa kansa hanya. Eh, an kawo kuma an ciyo basussuka a ciki, ya aka ya sani?
A ai ka ce an tura.
Idan bai duba ba, ya aka yi sani?
A to ai da ka ce an yi mutane sani.
Shine na gaya ma, idan har ba a duba ba, ya aka yi aka san an nemi a bada dama a ciyo bashi?
To ina jin ai Ai maganar da ye ne daga baya na jin aka tuttura kowa da kowa shine aka ce akwai bashi a ciki.
Harka ta siyasa har kullum tana tafiya ne da adawa mai ma'ana. Akwai buƙatar idan kai ɗan majalisa ne na jiha ko na tarayya, idan kai sanata ne, idan ma duk kowane mukami kake riƙe da shi, to ka fito ka faɗi gaskiya akan al'amari. Ba wai ka ƙudunduni wani abu dan kana so kai suna ba, ba wai ka fito ka faɗi abin da ba haka yake ba. Ya sake komawa majalisa, ya sake bibiya, zai ga kasafin kuɗinsa.
In bai gani ba kenan.
In bai gani ba, ya fito ya faɗa.
Jama'a masu kallo, kuna kallon tattauna muke da wato Awal Ali Sufi, shi dai ba ce dai honorable ba, dan jarida Ali Sufi, wanda yake a jigajigai kuma jagora a gidan Honorable Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, wanda yake kare wato maradai da kuma ci gaban tafiya gidan Alhassan Ado Doguwa a cikin wannan shiri na Muleka Mu Gano.
Don haka akwai buƙatar mutane su samu nutsuwa a zukatansu, su guji hassada da ƙiyayya ta babu gaira babu dalili. Idan mutum kuna ganin ya fi ku, ka yi haƙuri ka yadda ya fi ka. Idan mutum kana ganin kai ka fi shi, kar ka nuna masa ka fi shi, ka taimake shi ta yadda shi ma zai ɗauku. Haka tsarin rayuwa ke.
Sallama da masu kallo.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na musamman inda muka yi da wato Malam Awal Ali Sufi, ɗan jarida kuma mai magana da yawun gidan Right Honorable Alhassan Ado Doguwa a nan birnin Kanon Dabo, tarayyar Najeriya. A madadin ni Haruna Akaraɗa wanda na shirya na gabatar a cikin wannan shiri na Muleka Mu Gano, sai mu ce a tare mu a shiri na gaba.